Babban bankin Najeriya ya ce akwai 'yan ƙasar sama da mutum miliyan 28 da ba su da hanyoyin mu'amala da banki, yawancinsu kuma suna yankuna ne na karkara. Mataimakin gwamnan bankin mai kula da fannin hada-hadar kuɗi Philip Ekezo, wanda ya bayyana haka jiya Talata, ya ce bankin da sauran masu ruwa da tsaki suna aiki tuƙuru domin rage waɗannan matsala ta yadda za a samar da hanyoyin mu'amala da bankuna da jama'a. Ya ce alƙaluma sun nuna waɗanda ke cikin wannan rukuni na waɗanda ba sa da hanyar bankuna yawanci mata ne da matasa da al'ummomin karkara da masu 'yan ƙananan sana'o'i da kuma matsakaitan sana'a. Mr. Ekezu, wanda ke magana a Lagos a wajen taron ƙasa da ƙasa na wannan shekara kan mu'amalar jama'a da bankuna, ya ce matakan da bankin yake ɗauka ne ma yasa aka samu raguwar mutanen da ba sa mu'amala da banki da kashi 46.3 a shekara ta 2010 zuwa kashi 26 cikin 100 a wannan shekara. Wannan shine sama da mutum miliyan 28 wanda ba su da asusun ajiyar kuɗi. Akalla mutane 23 ne aka kashe a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai kan wasu gine-gine biyu a tsakiyar Lebanon, wajen da aka rawaito cewa iyalai waɗanda aka ɗaiɗaita da rayuwa a ciki, a cewar ma'aikatar lafiyar Lebanon. Tun 15 yawanci mata da ƙananan yara aka kashe a garin John, sannan aka kuma kashe wasu takwas da kusa da Balsme. Dukkan ƙauyukan suna a wani tsauni ne da kuma wajen yankuna da Hezbollah ke da ƙarfi. Sojojin Isra'ila sun ce suna duba batun har-haren, waɗanda ke zuwa a daidai lokacin da suka ce harin ya faɗa kan shingayen Hezbollah da ke wajen kudancin Beirut. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake fitar da kakkausar suka kan matakan da Isra'ila ke ɗauka a zirin Gaza, inda ɗaya daga cikin shugabannin hukumomin ta ya ce Isra'ila tana aikata mummunan laifin yaƙi. Sa'o'i kaɗan gabanin wa'adin da Amurka ta gindaya na ba da damar kai kayan agaji, sai dai ma'aikatar cikin gida ta Amurka ta fito da Isra'ila ba ta take wata doka ta Amurkan ta gindaya mata ba, kuma ana samun ci gaba kan shirin kai agajin. Joyce Onsuwa da wasu jami'a uku sun shaidawa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya yadda rayuwa take a Gaza a kowace rana. Falastinawa mata da maza, yara da manya har tsofaffi na fama da matsananciyar yunwa. Shi ma wani jami'in MDD ya ce jami'an Isra'ila na amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi a Gaza. Rahotanni a ƙasar nan sun ce an yi musayar wuta na dogon lokaci tsakanin sojojin Najeriya da tawagar ɗan ta'adda Bello Turji a garin Gatawa da ke jihar Sokoto. Wani shaidar gani da ido ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa ba su taɓa ganin irin wannan musayar wutar ba, kuma har zuwa lokacin da yake magana ana ta artabu tsakanin ɓangarorin biyu. Ko a ƙarshen makon sai da sabon shugaban rundunar sojin ƙasar Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya ziyarci yankin, inda ya tattauna da dakarun da ke aikin tabbatar da tsaro a Tangaza da Ilela akan muhimman murƙushe duk wani ɗan ta'adda, cikin su har da Bello Turji. Bello Turji rikakken ɗan bindiga ne da ya addabi yankunan jihohin Sokoto da Zamfara, kuma gwamnati ta sha alwashin kawar da shi ko kuma kama shi. Wannan dai shine karan farko da aka ji ɗuriyar Bello Turji tun bayan da aka kashe ubangidansa Halilu Sububu. Da wannan artabu na zuwa bayan da jama'a suka kasance cikin halin fargaba sakamakon bullar 'yan ta'adda na Lakurawa a jihohin da ta'addanci ya yi kamari. Ranar 11 ga watan Nuwamba da muke ciki, mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen Front Patriotique da Liberation FPL su tara suka hada da sakataren ƙungiyar tare da makamansu suka miƙa wuya ga hukumomin jihar Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Da yake karɓar tsaffin 'yan tawayen da suka ajiye makamai, gwamnan jihar Agadez Janar Ibrahim Bulama ya ce an cimma wannan nasara ne sakamakon shiga tattaunawa da su fitattun mutane suka yi da 'yan tawayen ƙungiyar ta FPL a farkon watan Nuwamban nan da muke ciki. Tun farko ƙungiyar ta FPL ta kasance mai adawa da gwamnatocin biyu da suka shuɗe ƙarƙashin ikon PNDS tarayya, kafin daga bisani ta rikide zuwa mai goya Bazoum Muhammad da sojoji suka kifar a watan Yulin shekara ta 2023 tare da nema a sake shi a cikin gaggawa. Ranar 1 ga watan Nuwamba, kakakin ƙungiyar Idris Madaki da wasu mutane uku suka mika kansu ga gwamnatin mulkin sojin Nijar, kamar yadda majiya su ta tabbatar. Cikin wata hira da ya yi da gidan talabijin mallakar gwamnatin RTN a ranar 11 ga watan, Madaki ya nemi afuwar shugabannin gwamnatin mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tiyani kuma al'umma bisa kuskuren da ya aikata. 'Yan sanda a Amurka na neman wani ɗan Najeriya ruwa a jallo bisa zargin kisan kai. Amurka ta sanya tukwicin dala 25,000 ga duk wanda ya taimaka mata ta kama wani matashi ɗan Najeriya mai suna Olaleke Olowusi.
Ta cikin wata sanarwa da mataimakin babban daraktan binciken manyan laifuka na ƙasar Don Freeman ya sanya wa hannu, ta ce ana zargin magidancin da hallaka ɗansa. Mr. Olawusi, wanda yanzu haka ya cika wandonsa da iska bayan tserewa daga hannun jami'an tsaro, na fuskantar tuhumar aikata manyan laifuka da suka haɗar da kisan gilla matakin farko. Gane sun ce 'yan sandan sun sami gawar yaron cikin jini bayan faruwar lamarin a watan Afrilun shekara ta 2017 a yankin Rhodes Island da ke zaune. Jami'an tsaro sun ce da alamu ya lakaɗa yaron dukan kawo wuƙa ne, kuma lokacin da suka isa wajen sun tarar da yaron da sauran numfashinsa, amma kafin a kai shi asibiti ya cika. Akalla asibitoci 18 da gwamnati ta baiwa damar gudanar da bincike kan gawar yaron sun ce ya mutu ne a sakamakon duka, kuma ya samu raunuka sama da 18 a sassan jikinsa. Kwanaki kaɗan bayan mutuwar yaron ne jami'an tsaro suka cafke mahaifin nasa, amma kuma aka sake shi a wani rana da nufin faɗaɗa bincike, ba kuma tare da ɓata lokaci bai tsere. Ana dai zargin Mr. Olawusi da haɗin bakin abokansa da iyalansa ya bar ƙasar, inda ya bi ta filin sauka da tashin jiragen sama na John F. Kennedy da ke birnin New York a ranar 20 ga watan Yulin shekara ta 2017.